Ummi 'yar unguwar Kuntau ce a nan jihar Kano. Al'ummar Jambulo sun kwana cikin alhini da fargaba bisa samun wani ɗan yankin ƙasar China da halaka wata matashiya mai suna Mufida, wadda aka fi sani da Ummi, ta hanyar caka mata wuƙa a nan jihar Kano. Al'amarin dai ya faru ne a cikin daren Juma'a, inda ake zargi ɗan ƙasar China ya garzaya inda marigayyar take a unguwar Jambulo da ke nan Kano tare da kashe ta. Sai dai bayan da al'ummar unguwar suka fito da nufin ɗaukar fansa, jami'an 'yan sandan sun kuɓutar da shi tare da wucewa da shi ofishinsu. Mun samu wannan bayani ne a shafin wani Umar Alhassan, shi ne tabbatar da lamarin a shafinsa na sada zumunta, kuma ya ce tare suke gudanar da aikin jam'iyyar PDP da Ummi wadda aka fi sani da Mufida. Kaɗan kenan daga cikin bayanan da muka samu kan wannan ibtila'i da ya faɗa wannan baiwar Allah da suna Ummi da ke zaune a unguwar Jambulo, wato Kuntau, a jihar Kano. Sai dai ba mu samu cikakken bayani ba game da abin da ya faru tsakaninta da ɗan ƙasar China. Muna addu'ar Allah ya jikanta tare da yi mata rahama, Allah ya sa aljanna makoma, amin. Idan wannan shine zuwan ka na farko a tashar nan tamu, na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mun ɗaura sabbin shirye-shiryen mu ko labaran mu za a sanar da kai. Mun gode.
Bai harbi ba, bai harbi, ya daɗe bai ba, ya daɗe bai harbi ba, ya daɗe bai harbi ba, ya daɗe bai harbi ba. A'a.
Muje, muje, muje. Yana zuwa.
Wayan zai fito ne ko sai yau?
Dan balo.
Manu, manu, manu.
Kai, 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 kai. Yayi, yayi, kai.
Hey, where's my officers?
Yalla bai haka. Kai, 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 kai. Ƙyale su, kai, da Allah.
Ah, eh?
A'a, no, wannan ɗakin za mu sa wani abu. Za mu sa mutum a gurin. Yana zuwa.
Wayan zai fito ne ko sai yau?
Dan balo.
Manu, manu, manu.
A'a, no, wannan ɗakin za mu sa wani abu. Za mu sa mutum a gurin. Yana zuwa.
Wayan zai fito ne ko sai yau?
Dan balo.
Manu, manu, manu.